Habibi, ka samu kun yi waya?
Mun yi waya da ita, amma wani namiji ne ya ɗaga waya.
Ah, namiji kuma?
Ƙwarai da gaske. Yana ma ikirarin kar in ƙara kiran wayan budurwarsa ce.
Ha, to itan tana ina?
Tana can ɗakinsa suna shashancin da suka saba.
A'a. Habibi, matarka ce. Bai kamata ka faɗi wannan magana a kanta ba.
In kirawo wayar tata wani gardin ya ɗaga ya ce tana ɗakinsa. Ki zo kuma kina maganar matata ce? A kai na aka fara samun mata aure da take zuwa take iskanci a waje. Ke, Asma'u, ni fa na daɗe dama ina wasu wasi da zargi a zuciya na akan yarinyar nan. Yadda take dagiya ta shiga tashin hankalin idan na ce mata ba za ta fita ba in tana son ta fita. Tana amarya amma ta riƙa son lalle sai ta fita. Ashe so take ta je wajen ɗan iskan saurayin nan nata da ya kira ya zazzage ni yanzu da masu ci gaba da iskancin da suka saba.
A'a, amma ai gani ne dai zargi babu kyau, ka kyautata wa mutum zato.
Kinga, ni fa ni in ba za ki zo ki taya ni jimamin bakin ciki da nake ciki ba, ko ki bani shawaran yadda zan yi wa yarinyar nan hukunci ba, dan Allah dan Annabi ki ƙyale ni ki je ki kwanta.
Allah ya baka haƙuri. Ka ko rufe ƙofa?
Na rufe. Dan Allah ki ban da magana a baccin nan. Dan Allah ki tafi ke ki je ki baccin ki. Ki ban da bakin cikin nan da yake damuna. Na rantse da Allah. Kai, ni za a yi wa wulakancin nan? Ni? Au dama duk fitar da yarinyar nan take ta cewa za su tafi siyayya anko. Ashe ankon saurayin ta su siyo kenan. To shikenan.
Zaman aure, zama na aure, zama na aure makirci, zama na aure. Wata duniya idan mun ka shige ba mafita. Mu tsayi da zuciyar mu guda mu cancanta. Makirci baya kai mutum ya kuɓuta. Zama na aure makirci, zama na aure makirci, zama na aure makirci, zama na aure, zama na aure, zama na aure makirci, zama na aure, zama na aure makirci, zama na aure makirci, zama na aure makirci, zama na aure.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a, yaya Nasir. Sanda zuwa.
Ina kwana wa? An tashi lafiya? Ya mutanen gida?
Alhamdulillah, yau kai ne da sassafe haka?
Allah ni ne mama.
Lafiya dai ko?
To, mama lafiya ba lafiya ba gaskiya.
To shigo, shigo. Bari in je in ɗauko maka tabarma saboda ba wuta akwai zafi.
A'a mama, da an bar tabarman nan wallahi. Eh, da an bar tabarman.
Lafiya dai?
To mama, kamar yadda na faɗa miki a waje, lafiya ba lafiya ba. Wannan yarinyar ce Farida, jiya zan fita wajen aiki ta yi nemi izini na akan za ta zo gida, wai za su je kasuwa za ku zaɓar wa yayarta Maimuna ankon biki. To sai na ce mata tabbai shi tana amarya bai kamata a ce ta fara fita yawo kasuwa ba na so. Tunda yar uwarta ma ba barinta nake yi ba, ita in na batta yar uwar za ta ga kamar na yi son zuciya na ƙyale ta. Nace ta bar shi ba yanzu ba. Tunda ba na barin yar uwarta ita ma ba zan buɗe kofan in fara saboda ɗayar mata wannan ba. To sai muka yadda akan haka na fita. To na dawo daga wajen aiki kuma na je ɗakin ta bata na. Na kira wayoyinta ba a ɗagawa. Na tambayi yar uwarta sai yar uwarta take ce min ai ta zo ta fita, ta ce ta tambayi izini ta tafi kasuwa, ta zo gida su tafi kasuwa. Ce to ai ba mu da ta zo kasuwa ba.
To mama ma ba wannan ne abin tashin hankalin ba, abin tashin hankalin shine har yanzu da nake miki magana nan da safen nan yau bata dawo gida ba.
Mun yi da su dama za mu je kasuwar tare, to ni ban samu na je ba. To sai suka kama hanya suka tafi, amma ina ga dai sun wuce wajen mahaifinsu. Kuma ka san mahaifinsu mutum ne mai son yara. Ina ga sun tsaya hira har dare ya musu, kuma ka san Farida da tsoro. Kuma ballantana ka hana ta ta kama hanya ta tafi. To kila da ta ga dare yayi shine suka ce gara su kwana a can. Amma dan Allah ka yi haƙuri, zan yi maganin abu. Zan yi maganin abu insha Allah.
Kuma abin da ma ya min ciwo, da na kira wayarta da daddare sai wani ƙato ya ɗaga wai ke ce wai saurayinta ne.
Ka san lokacin da muke tare da mahaifinsu, to akwai ɗan kishiyata wanda kwata-kwata baya jin magana, yana shaye-shaye. To ina ga shi ya ɗaga wannan wayar. Na tabbata ma shi ne ya ɗaga wannan wayar, saboda yaron baya jin magana. Amma dan Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri dan Allah. Yanzun nan zan kira zan ji yadda ake ciki. Eh, ka yi haƙuri.
To shikenan.
Yanzun nan zan buga waya in ji ya ake ciki. Ka yi haƙuri.
To ba damuwa mama. To bari in wuce wajen aiki.
To shikenan, ka
Eh, insha Allah. To madalla.
Kai. Wannan yara.
Zaman aure, zama na aure, zama na aure, makirci zama na aure.
Wai ina wannan iskar yarinya ta shiga ne? Tana so ta sa mu cikin masifa. Na yi ƙarya, na yi masa ƙarya, na ce kun tafi gidan mahaifinku tare. Eh, abin da na gaya masa kenan. Kai, amma wannan akwai ƴar iskan yarinya. So take ta sa mu cikin masifa. To dan Allah duk yanda za a yi kake kuskura ki gaya masa, kake kuskura ki gaya masa cewa baki same ta ba. To duk yanda za a yi kake kuskura ki gaya wa mijinta cewa baki same ta ba. Duk yanda za a yi kake kuskura ki gaya masa cewa baki same ta a waya ba. Amma wannan akwai ƴar banzan yarinya. So take ta sa mu cikin bala'i da masifa. Duk yanda za a yi ko ya kira ki, ki tabbatar masa cewa kuna tare. Kuma ko ya kira ki, ki san yanda za ki yi yanda ba zai taɓa ganewa ba. Ki san irin ƙaryar da za ki yi. Duk yanda za a yi ke ma ki bazama mu nemo ta a yau ɗin nan. A yau ɗin nan duk inda take mu je mu nemo ta. Kafin ta sa mu cikin masifa. Maimuna, ki tabbata duk inda za ki bi, duk gidan ƙawayenta, duk inda kika san tana zuwa ki bi. Eh, har da wannan ɗan iskan saurayin nata shi ma duk ki bi ki dudduba. To shi kenan. To shi kenan.
Zaman aure, zama na aure, zama na aure, makirci zama na aure.
Wallahi yarinyar nan tare muke fita da ita. Kuma ran da muka fita ma, da muka zo na kawo ta, sai da ta shiga gida ma kafin na tafi. Ni ban ga abin faɗa a ciki ba.
Haba inna, ta yaya hankali zai ɗauki wannan abu? Idan yau tare kuka fita da ita kuka tafi, jiya da shekaran jiya da ta fita, tare kuka fita?
Asma'u, ki gaya masa gaskiya. Dan Allah ba tare muke fita ba. Kuma yarinyar nan ba ta zuwa ko ina, bai wuce nan gida take zuwa ba. Asma'u, ki gaya mai gaskiya mana.
To ko tare kuka fita da ita inna, da izinin wa ta fita ta bar gidan? Izinin mijinta ko izinin ki a matsayin ki na mahaifiyarta?
Nasiru, ba wannan ya kamata ka yi ƙorafi ba. Kamata ya ka tambaye ta ina take ɗaukar ita suke tafiya ko da yaushe ba tare da izinin mijinta ba. Kamata ya a ce ka san ina suke zuwa first.
Wataƙila wurin malamin da take kai ni da, nan ta ɗau Faridan ma ta kai ta ko?
Malami fa kika ce, Asma'u.
Eh, ga ta nan aya zaune na faɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya, Duk abin da kika ga yake faruwa, babu wanda ya haddasa face inna da take zaune.
Ba a cewa komai sai a hankali. Wallahi kuwa. A'a. Auta mai kike kallo ne haka?
Umma, wa'annan su ne sababbin maƙotanmu da suka tare. Miji da mata ne, da ita da shi duk sababbin aure ne. Ko da yaushe a cikin nuna wa junan soyayya da ƙauna suke yi, abin su abin sha'awa.
Ikon Allah.
Ni wallahi motar tasa ce ma ta burge ni da matarsa. Wannan da gani ta yi dacen miji. Kuma wallahi yana da kuɗi.
Ba ni jakata sai in tafi ku.
To, gaskiya kawai ni dai ji nake kamar ma na bi ka mu tafi tare. Dan ban gaji da ganin ka a cikin gidana ba.
Anti, ba fa kuɗi ne dacen miji ba. Wai dan mace ta samu miji mai kuɗi, ba shi ne yake nunawa cewa ta yi dacen miji a duniya ba. Mijin da zai kula da ita iso ta in nuna mata ƙauna, shi ne samun dacenta. Yanayin da suke nuna wa junansu ƙauna da soyayya ta haƙiƙa, wannan ita ce soyayya ba ta kuɗi ba.
A ganin ki ba?
Dan dai ma kawai ne ma za ka fita. In ba haka ba wallahi da ba zan taɓa bari ka fita daga cikin gidan nan ba. Zama za mu yi kawai mu ci gaba da fira. Kaga ba ni da abokin fira in ba kai ba.
A yi haƙuri, ni ma da wuri zan dawo ranki shi daɗe don ki ci gaba da kallona kuma ki kasance cikin farin ciki da ke da buƙata.
Sai dai gaskiya wannan bai yi dacen mata ba, don Allah jibe ta. Mummuna da ita. Jibe ta wani tiƙai-tiƙai ka ce irin.
Jibi ba. Shi kuma kyakkyawa da shi mama.
Wallahi kuwa, kai wannan bai yi dace ba.
Kalle shi fa. Wallahi bata dace da shi ba.
Ai irin ku ku ne kalar sa ai.
Wallahi.
Wallahi ku ne kalar irin wannan mijin.
To shikenan, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya.
Samu. Bai buɗe buɗe to yau. To yanzu sai ki zagayo mu wuce in kika ajiye jakan ko? Zo ki wuce ranki shi daɗe.
To mu je.
Eh. Ta. Bari in yi haka ko? To. Ya ake ciki?
Wallahi dai mama.
Da Allah jibe ta, jibe.
Jibi ko tafiya ma bata iya ba.
Ji wani tiƙai-tiƙai.
Eh mana.
Sai ka ce tsohuwar tinkiya.
Anti, ba fa wai kuɗi ne soyayya ba. Namijin da zai so ki tsakani da Allah, in nuna miki ƙauna, ita rere ki, ita ce soyayya. Kuɗi ba a bakin komai yake ba, kamar dai su dan Allah ga.
A wajen ki kenan. To wallahi muddin zaki aure in dai ba mai kuɗi kika samu kika aura ba za ki taɓa samun farin ciki ba. Kin ga babu ɗan iska irin talaka, babu mara adalci irin talaka. Talaka ne kaɗai zaki aura ya dinka miki bin ƙwaƙwaf ke hatta naman miya sai ya irga miki.
Oh, oh, talaka dai ya shiga uku.
Talaka kenan.
Duk wannan abin akan talaka?
Ki ci ko?
To Allah ya tsare minka, Allah ya kiyaye minka, Allah ya kare minka.
Amin. Amin da darajar ma'aiki.
Allah ya tsare gabanka da bayanka, Allah ya kai ka lafiya, ya damun da kai lafiya.
Amin Allah rai.
To shiga.
Bismillah.
Kawai dai ka mun wayo. Allah ya tsare.
Wayo da na miki gaskiya ne, ba wani wayo da na miki.
Ka mun wayo za ka gudu ka bar ni.
Ya kamata mu samu lokaci gobe mu shiga gidan domin mu ƙare mata kallo.
Matsala ta da ke azarbaɓi. Ko kayanki fa ba mu gama kwasowa ba. Ki bari in muka gama kwaso kayanki sai mu samu a nitsa mu je gidan.
Allah sarki, da ganin su dai masoya ne, kuma suna ƙaunar junansu, kuma suna farin ciki a rayuwarsu. Da ma ni ce.
Wuce mu tafi da Allah.
Sai mu tafi.
Amma wannan gaskiya bai yi dacen mata ba. Wai.
Zaman aure, zama na aure, zama na aure, makirci zama na aure.
Ya Allah. Amma fa wannan gida ya yi kyau. Har ma ya fi na da kyau.
Ai ba dole wannan gidan ya fi na da kyau ba. Gaskiya ban taɓa tunanin ko a mafarki za mu sami irin wannan tamfatsetsen gida mai kyau ba har ga Allah.
Ina, ina.
Ai dama mama na ce miki in dai maganar gida ce ki kwantar da hankalinki.
Masha Allah. Don wannan gidan ma har ya fi namu na da.
Wa ma zai haɗa? Gaskiya ko a mafarki ban taɓa tunanin cewa za mu samu katafaren gida, ƙaton gida irin wannan ba.
Ina.
Gaskiya tunani ma ba zai ba da ba haka.
Kuma na tabbata cewa duk wanda ya zo ya gan mu a wannan gidan zai tabbatar da likafa ta ci gaba, arziki ya ci uban nada.
Gaskiya dai sosai ma kuwa. Kai, masha Allah.
Gaskiya dai ba abin da mu ce da Allah sai dai mu ce alhamdulillah, Allah mun gode mai.
Alhamdulillah ala kulli halin. Ku mu je.
Zaman aure, zama na aure, zama na aure, makirci zama na aure.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ah. Sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannu. Muna ta sallama ai na ga ba kowa muna ta sallama na ji shiru ashe kina ciki.
Eh wallahi, ku ƙara ku zauna mana. Ku ƙara so sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Zauna.
To. Bismillah Allah. Ai. Sannu fa ya gida.
Ina yini?
Lafiya kalau ya gida.
Sannu.
Masha Allah.
Ya haƙuri wallahi ina kicin ban ji sallaman ku ba. Eh.
Ai mu ma ba mu daɗe da tarewa ba. Makwabtanki ne nan kusa shine muka ce bari mu zo mu gaisa hakkin maƙwabtaka.
Haka ne. Sannun ku da dawowa, an dawo lafiya?
Lafiya kalau alhamdulillah.
Na ji daɗi sosai, sannun ku da zuwa.
Sannu. To masha Allah. Wannan dai ‘yata ce Maimuna. Wannan kuma Farida. Eh.
Kuma ni ce autatta. Ni ce auta ba.
Sannu. Bari in kawo muku ruwa.
Da wani ƙoƙari.
Ina da kirki sosai. Kin ji bari ta je ta kawo mana ruwa. To Allah ya sa ta ɗan haɗu da ɗan wani abin taɓawa.
Amin ya Allah.
Amma fa ni falon gidan nan Allah umma ya mun kyau. Kiga abubuwa tsaf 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 irin abubuwa a jejjere dai irin like abin hankali haka. Zan so a ce irin ni ce a falon nan in irin zaman da nake so.
Ya yi kyau.
Ni dai
Gida dai ya yi kyau.
mama gidan nan yayi. To kin ga dai gida irin gidan da ake so mama. Amma me za a yi da irin wani gidan su Mahmud ko waye ne? To ba ki ga yanzu dan Allah mama wannan gidan mace za ta yi fatan ta rabu da shi.
Gaskiya gida dai ya yi kyau masha Allah. Ya yi kyau sosai. A'a. Sannu fa har da wata wahala haka. Sannu da ƙoƙari fa. Sannu.
Ku sha ruwan abinci yanzu ya ƙarasa bari in je in kawo.
To an gode, an gode, an gode.
To, mun gode.
Umma, kin ga dai dama kin ce yunwa kike ji, ki ɗan fara shan ruwan kafin ta kawo abincin. In kin san dai ba ƙyalewa za mu yi ba.
To, na gode. Ta manta ba ta kawo mana kofi ba.
Ba komai sha da bakin robar, ai ya ma fi albarka. Kuma akwai ƙanshi.
Zama na aure makirci zama na aure.
Kuma 'yan cikin garin ne?
Eh, a cikin gari muke.
Allah sarki. Mu ma da a cikin garin muke. To shine aka taso mu. To Allah sai ya taimake mu bazawarin Maimuna sai ya ba mu aron waje muke zaune yanzu.
Allah sarki.
Kin san da mutane sun fi tausayi da.
Wallahi haka ne.
In an tashi mutum zaki ga 'yan unguwa sun haɗa kuɗi sun sama mai gurin zama.
Amma mutanen yanzu to jira suke su ga kaɗan ma ka tozarta su yi maka dariya.
Ba sanyi ne shi yasa ban
Assalamu alaikum.
Ai kuwa ba sanyin ma za a iya sha.
Amma alaikum salam.
Amma alaikum salam.
Habibi, sannu da dawowa.
Yawa, sannu ku dai.
Sannu da dawo.
Yawa, sannu Hajiya. Ya gida?
Yawwa, sannu, lafiya ƙalau.
Habibi, sannu da dawowa, kawo da.
Yawa, sannu.
Sannu.
Ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Allah ya dube mu. Ci abinci.
To, yaushe kuma muka fara haka da kai? Amma na san nake cire maka takalmi.
Haka ne, Allah ya baki haƙuri, ranki shi daɗe. Ya haƙuri, manta ne, gashi. To, an gode. Wannan kuma ina kika samu baƙi haka? Sun zauna suna cin abinci hayam hayam haka. Babu nutsuwa.
Su ne baƙin da suka tare a Boscota ɗin nan Plot 2 shekaran jiya, shine suka shigo wai a yi zumunci.
Wai gidan ciyama?
Eh, su ne.
Okay, na gane. To yayi, ya gida?
Lafiya lau wallahi, sannu da dawowa.
Yawwa, to sannu. Bismillah.
Sannu, ka sha gajiya.
Alhamdulillah.
Oh, kin ga rayuwarsu gwanin ban sha'awa. Ki dube su. Rayuwarsu ma fa irin ta turawa suke yi. Amma mu nan muna nan muna fama ma da abin da zaka ci yana nema ya gagare ka.
Mama, kin ga mijin?
Na gan shi.
Wallahi ya burge ni.
Ba za su ci ba. Ba za su ci ba.
To sai ku tashi ku je mu wanke hannunmu mu tafi kuma ko?
Ba za su ci ba, kake damu. Ba za su ci ba.
Zaman aure, zama na aure, zama na aure, makirci zama na aure.
Farida, shigowar ki rayuwata ba ƙaramin taimaka min yayi ba. Saboda ya ɗauke min duk damuwar da take damuna.
Damuwa kuma anti? Wace damuwa ce ke kuwa za ta sa ki a gaba haka har ta hana ki kwanciyar hankali? Allah ya rufa miki asiri kina kwance a cikin gida irin wannan. Sannan Allah ya miki sutura kina cikin rufin asiri ga jin daɗi a cikin gidanki. Me zai dame ki ya ɗaga miki hankali?
Haka dai mutane suke gani. Suna mantawa da cewa ba komai Allah yake haɗa maka ba. Idan ya baka wani abu sai kuma ya hana ka wani abu. Yakan ba wani arziki sannan kuma ya hana shi haihuwa ko kuma ya hana shi lafiya. Yakan ba wani ilimi sannan kuma ya hana shi aikin yi. Yana iya ba mace kyau sannan kuma ya hana ta miji. Kin ga wannan duk yana ɗaya daga cikin darussan Ubangiji. Kuma kin ga ba mu da ikon tambayarsa don me yayi haka.
Anti, ki kwantar da hankalinki. Na san haka ba za ta taɓa faruwa ba. Tsakanin ki fa da Yaya Nasir akwai soyayya mai ƙarfi, kuma na san haka ba za ta taɓa faruwa ba. Insha Allahu za ku rayu tare, za kuma ku mutu tare. Ni fa a jikina ina ji cewa ke ce uwar 'ya'yansa. Ki daina damun kanki don Allah.
Kamar ni yanzu rashin haihuwa ya tafan min da duk wani farin ciki na. Kin ga mijina yana sona, iyayensa ma haka. Amma yanzu har sun fara gajiya da abin. Tun ina tunanin samun ciki yau ko gobe, yanzu har tsawon shekara 6 amma shiru. Ina tsananin son mijina kuma ina kishinsa, ba na son rabuwa da shi. Kuma ina fargabar in dai wata za ta shigo rayuwarsa, to sai dai in haƙura da shi. Domin ba zan iya ganin mijina ya shiga da wata ɗaki da sunan wai matarsa ce za su kwana tare. Ba zan iya ba. Zuciyata ba za ta iya ba. Shi yasa nake neman haihuwa ido rufe. Kafin ma ya fara tunanin neman wata wacce za ta zo ta haifa masa.
Amin Anti Asma'u, ke mutuniyar kirki ce. Kina kyautatawa duk wanda ya raɓe ki. Kuma kina taimakon mutane. Na tabbatar da cewa kuma Allah zai taimake ki. Ba zai bar ki haka ba.
Na tabbatar ba za ki ji kunya ba. Allah zai cika miki burinki.
Dan Allah da gaske haka halayena suke?
Eh mana, da gaske ke mutuniyar kirki ce. A wai biki san da haka ba? Ke mutuniyar kirki ce, ta haƙiƙa ma kuwa.
Ban sani ba, amma gwara da kika faɗa min na ji daɗi. Saboda irin waɗannan maganganun suna ƙara min ƙwarin gwiwa.
Musamman ma maganar ɗin daga bakina ta fito. Asma'u, ba zan taɓa gajiyawa da ke a rayuwana ba, saboda kina bani farin ciki a rayuwata. Asma'u, tarayya ta da ke ta ci gaba da kasancewa har cikin kabarurrukanmu.
Hubbi, yaushe ka shigo ne ban sani ba.
Lokacin da kuka tsaya kuke ta hira da abokiyar hirar taki, har na shigo na yi ta sallama ba ku jiyo ni ba, na kuma zo na tarar da ku kuna hira.
Kai haƙuri mijina, ban san da shigowarka ba.
Ai baki laifi ba. Bari an shiga, sai kin shigo.
Farida, idan ka ƙarasa wanke-wanken da Allah ki duba min miyan nan.
To ba damuwa.
Zaman aure, zama na aure, zama na aure makirci, zama na aure.
Wallahi ta bani tausayi. Shekara 6 fa mama, da ma ta haihu yanzu.
Sakarya, me ne abin tausayi a ciki? Ke da ya kamata ma ki murna, Allah ya ba mu dama.
Eh mana, wannan ai wata dama ce da za mu yi amfani da ita wajen shigar ki cikin gida.
Cikin wane gida? Wai kuna nufin na auri yaya Nasir mama? Kai.
Eh mana, ki shiga cikin gidan ki kore ta don mu samu damar da za mu mallake shi gaba ɗaya. Kin ga tunda ko ba haihuwa take ba, ai komai ya zo mana da sauƙi.
Mama, Anta Asma'u fa ko tana da mugun kirki wallahi, ba ruwanta kowa tana zaune da shi da zuciya ɗaya ne.
Allah ya mana shiru. Ina ruwanmu da kirkinta? Eh, mu ba ruwanmu da kirkinta. Ba kya ganin halin da muke ciki? Ba kya ganin talaucin da muke ciki mai tsanani? Sannan Allah ya kawo mana dama ki ce wani ke tausayinta kike ji? Eh?
Haka ne, amma ina tsoro kada daga baya a ce mu zo ba mu nasara ba, ɗan rufin asirin da muke samu daga gare ta, i zamana cewa yanzu babu shi. Kada fa ki manta, a gurinta muke samun abincin da za mu ci. Da shauran ɗan abubuwa na maƙulashe, duk ita take bamu. Idan wannan abin da muke so mu shirya muka shirya ba a yi nasara ba, mun yi rashi kenan.
To me abin tsoro? Ke, idan fa ba za ki iya ba ni sai in je in aure shi tunda shi ma ai matashi ne in fasa auren Musa.
Ke dakata, yanzu don tsabar lalacewa, ke ba kya tunanin ki sama ma kanki mafita? Sai dai ki je kawai kullum ki rinƙa yi mata bauta kina mata aiki tana baki abinci? Yanzu bari dai in tambaye ki tukunna, gaya mun. Tsawon wata 2 da kika yi mata aiki, nawa ta biya ki? Iye? Ba za ki sama ma kanki mafita ba, ki zauna ki yi karatun ta nutsu? Allah ya kawo mana dama. Abinci fa kawai take baki. Wannan ma ai cutar ki kawai take yi.
To, ba za dai a ce abinci kawai ba, abinci a zamanin nan dai.
Ke da kika ci sa'a ma, shiga irin wannan gidan ai gagarumar nasara ce.
Sannan yanzu ga mafita Allah ya kawo mana ki tsaya kina wani abun nan.
Zaman aure, zama na aure, zama na aure makirci, zama na aure. Wata duniya idan mun ka shige ba mafita. Mu tsayi da zuciyar mu guda mu cancanta. Makirci baya kai mutum ya kuɓuta. Zama na aure makirci, zama na aure makirci, zama na aure makirci, zama na aure, zama na aure, zama na aure makirci, zama na aure, zama na aure makirci.
Cancanta. Makirci baya kai mutum ya kuɓuta. Zama na aure makirci, zama na aure makirci, zama na aure makirci, zama na aure.